Malam yana magana ta karshe na cewa yau akwai waɗanda suke murna a cewa shi ya mutu. Akwai waɗanda za su yanka raguna, su yanka shanaye, su yi rawa wai saboda dokta ya mutu, Dokta Idris ya koma ga Allah. Ya ce wannan ba komai bane, ai kai ma ba za ka dawwama ba. Mota da za a do da gawan Dr. Idris, baka sani ba ko an jima kai za a doko ka cikin wannan mota. Watakila yana rayuwa kawai, kai ma kana rayuwa. Ya dasa aya ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Dokta yana cewa fasatadhkuruna ma aqulu lakum, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dokta ya ce ya ku mutanen Bauchi, in da'awan tauhidi na ne ya gagare ku, in da'awan tauhidi na ne ya mase ku, kuna bukatar rayuwa akan bid'a da shirka da bala'i, kuna bukatar na mutu na tafi wai ku yi shirka a doron kasa, kuna bukatar na mutu don ku shantale a rayuwa, ku yi murna, ku ji daɗi. Ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wallahi wa'azi da nake muku na tauhidi akwai ran da za ku tunawa, akwai ran da za ku tunawa ku ce eh, ashe wani kan gaskiya yake. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Yace dukkan zafi da nayi akan da'awan tauhidi akwai ran da za ku gane, akwai ran da za ku tunawa. Amma watakila ku tuna a duniya, ku koma ga Allah subhanahu wata'ala, to rayuwa ta yi rabo. Idan ko ba ku tuna a duniya sai kiyama, to kun yi asara. Allah ka kare mu. Yace fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dakta yace za ku tuna da abin da na gaya muku, ku tuna da wa'azi da nayi, ku tuna da da'awan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ku tuna da da'awan tauhidi da yakan bid'a da shirka. Amma ni dakta wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah. Mutane nawa ne suke da ikon taimakon dakta a rayuwarsa ba su yi ba? Mutane nawa ne suke da iko su tunki da bala'i gabarinsa ba su yi ba? Suna gani ya fai kwarai, suna ga ya masa mana mutane nan ba kwarai. Dokta ya tafi lahira amma bai je da kunya ba. Dokta ya tafi lahira, ya mutu akan tauhidi, ya mutu yana da'awa, ya mutu yana kira zuwa ga Allah, ya mutu yana zuhudi, ya mutu yana mai tsoron Allah ga zahiri da muke gani, amma batini ya saura ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yi jinkan Dr. Idris. Jiya marance da aka breaking news mutuwan dakta, wayoyinmu na tabasa, wayoyinmu na ta kara, wai shin da gaske ne? Har wanda ke tunani dakta ya mutu, wallahi sanda zukatansu sai girgiza. Dakta na bar duniya, duniyan Bauchi na girgiza, duniyan Najeriya na girgiza. Ka duba da zu karfe 10 da aka yi jana'izar dakta, ka duba da su da aka yi jana'izar dakta, za ka tabbatar hatta makiyan dakta suna cikin wannan sau, har waɗanda suke burin mutuwansa suna cikin wannan sau suna masa sallah. Allah mun roke ka, ka jinkan Dr. Idris. Allah ka jikan Dr. Idris. Jama'a ba ku ce amin? Allah ka jikan Dr. Idris. Allah ka sa da'awa da na tauhidi, Allah ka sa sun bisa. Ubangiji Allah ka rullube Dr. Idris da rahamanka. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi da imani. Allah ka sa yaddadde ne a wurinka. Allah ka yadda da aikinsa, ka yadda da da'awarsa. Allah ka sa wannan farkon dare da zai kabari ya fiye masa daɗi da dukkan rayuwa da ya duniya. Ya Allah ka sa da'awarsa ya debe masa kewa a kabari. Allah ka sa da'awan dakta ya debe masa kewa. Allah ka sa da'awar dakta ya debe masa kewa.